Hukumomin Jamhuriyar Nijar suna ƙarfafa gwiwar mazauna ƙasar da su riƙa ziyartar wuraren yawon buɗe ido da ƙasar ke da su, a maimakon dogaro da baƙi 'yan ƙasashen waje. Hakan dai ya biyo bayan raguwar yawon buɗe ido da Nijar ɗin ke fuskanta da kashi 45 cikin 100 sakamakon matsalar tsaro da kuma takunkumin ƙungiyar ECOWAS. Daga birnin Yamai ga rahoton Yusuf Abdullahi.
Jamhuriyar Nijar ta mallaki guraren yawon buɗe ido da kuma cibiyoyin da ake gudanar da ayyukan hannu na gargajiya da dama, fannonin da kuma ke taka muhimmiyar wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar. To sai dai shekaru fiye da 10 kenan al'amarin na yawon buɗe ido ke tafiyar hawainiya sakamakon ƙarancin baƙin da ke ziyartar ƙasar. Hakan kuma na da nasaba ne da matsalar tsaro da wasu yankunan ƙasar ke fuskanta, da ma takunkuman da aka kakaba wa ƙasar bayan jin mulki ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023. Yanzu haka masu dogara da wannan fannin na yawon buɗe ido wajen samun kuɗaɗen shiga a jamhuriyar ta Nijar sun shiga wani hali na tsaka mai wuya.
Insécurité no go labora ase no turiste sika so murado barmai irga ba turiste maka labora imdi ifo gite labo imdi ifo gite goyo kirgo gite in labora irga ba turiste maka in labora.
Matsalar tsaro da ake fama da ita 'yan shekarun nan ita ce ta hana masu yawon buɗe ido ziyartar Nijar. Amma a yanzu komai ya daidaita, kenan suna iya shigowa Nijar.
Yawon buɗe ido ya taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar a shekarun baya. A ƙoƙarinta na sake farfaɗo wannan fannin, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta shirya wani kamfe na musamman na ƙarfafa yawon buɗe ido a cikin gida.
Sai mun san mu da kanmu ma muna yawo, muna da mun gwada musu mu da kanmu ma muna iya yawo, muna iya zuwa ko ina. Za su zo su da kansu su yi yawo. Hannu guda aka ce baya wankan kanshi. Ka gane? Don zaman da muke yi yanzu, lalle lalle muna son komi mu fara shi da kanmu, mu yi shi da kanmu. Gaskiya ka gane? Kuma ya zamanto su can kuma ba za mu hana musu zuwa.
Su ma dai masu gidajen otel a jamhuriyar ta Nijar sun yaba da wannan matakin.
Wannan gidan da muka zo yau mun ga abin mamaki, kuma muna kira ga al'umma na Niger da su magabata, muna so a yi amfani da kayan aiki da wa'annan artisan namu suke yi don za a yi kokowa da talauci in ana sayan kayansu.
Yanzu haka dai matasan jamhuriyar Nijar da dama ne ke zaman kashe wando sakamakon wannan koma bayan da aka samu a fannin na yawon buɗe ido a 'yan shekarun nan. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.